Kuma yarana da ke gurin, kada wani a je a yi faɗa da shi ko ya alfaharin baban shi ya yi aikin, a zo ana rikici, na hana kowa ya je gurin. Kuma filin da ake da'awa an taɓa bani a gwamnati, shi na sayar. Na zo na ci gaba da sawa a gurin da wasu kuɗaɗe na da suke shigowa da su ne aikin har na gama. A gabanku Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya sa a bani kuɗi miliyan 1 don mu haɗa kai ni da ku mu buɗe asibiti a cikin garin Kaduna. Kun tuna da wannan? Sai na ɗauko kuɗi miliyan 2 na ce to ga miliyan 1 da malam ya bayar. Ni kuma ga 'yan rako miliyan 1 ta miliyan 2. Na ce a je a fara. In an yi nisa, abin da Allah ya hore zan taimaka zan bada. Ran nan a waya na sa a neme ka, na sa a neme ka, na sa a nemi injiniya wane ne? Sa'idu Dauda, duk ba a same ku ba. To amma na samu wasu, na samu Alhaji Mu'awiya, na samu injiniya Aliyu Muhammad Ƙaraye, na samu wane ne Aliyu, shi ma ɗan agaji dogo. Sai wa kuma? Wane? Wani Sa'idu? A'a, ai nan kuke. To shi kenan, mu ɗauka da kai da Sa'idu. A taƙaice labari zan ba ku, kuma in na ba ku labarin na san abin zai zo kanku, don kamar yadda na faɗi ku na fara nema. A gabanku Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya sa a bani kuɗi miliyan 1 don mu haɗa kai ni da ku mu buɗe asibiti a cikin garin Kaduna. Kun tuna da wannan? A na ji ba ku ansa gaba. Kun tuna a wa'azin Kaduna da aka yi? To, sai wani tunani ya zo mu. Ku yi haƙuri, tarihi na ambata. Kuɗin nan miliyan 1 tun ranar da ya bani nike ta mulmula su, ya zan yi da su? Shin yanzu in na ɗauki gidana misa misali, na buɗe asibiti, na kawo ƙarin miliyan 2 ko 3 ko 4 ko 5 ko ma nawa ne aka buɗe asibitin nan. Shin asibitin nan nawa ne ko na ƙungiyar Izala ne? Boko? Ko ba abin tambaya nan? A ku yi haƙuri su eh? Yawa eh, a wannan point ne mai kyau. Kuna ji? Idan na buɗe guri ya bunƙasa, a ce ai guri ba nawa ba ne, na Izala ne. Alhali kila ni na sa kuɗi na aka sai magani, ni na sa kuɗi ake biyan likita, ni na sa kuɗi ake kaza ake kaza. Ƙarshe in ba Allah ya kiyaye ba, shaiɗan ya shigo tsakanina da ku. Mu zo mu ta'allan baku. Haka ne ko ba haka ba ne? Ka san gaskiya tana da ɗaci, ba kasafai akan so a faɗe ta ba. Kuma abin da ya sa na ta wannan tunanin, nan na zo na samu filin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna wanda aka bayar tun zamanin Sanata Makarfi yana gwamna. Filin nan shekarar shi 15 ba ku aje bulo 15 ba. Duk shekara ku je ku aje bulo ɗaya, duk shekara ku je ku aje bulo ɗaya, duk shekara ku je ku aje bulo ɗaya. Cikin shekara 15 ba ku aje bulo 15 ba. Ni na ji Malam Nasiru Ahmad ‘yan Rufa'i ya ba da umarni cewa duk wanda yake da fili a cikin garin Kaduna, in bai gyara shi ba, to za a yi rubokin nashi nan da kwana kaza ko wata kaza. Kan wannan dalili na je na ebi masu diga.
Da masu aiki nawa wanda suke mun aikin gini, aka je aka shata gini. Na yi standard gini kuma off chair, kuma dukan ku kun san gurin. Kuma ba kwaban Izala ta Kaduna North ko ta Kaduna South ko ta jihar Kaduna a ciki. Ba kwaban Izala a ciki. Kuma ba inda wani ya ji cikin ku na fita wani guri na je ina neman gudunmawar gina wannan masallaci da sunan Izala. Cikin ku ba wanda ya ji. Sai da na gama ginin masallaci gaba ɗaya. Kafin in gama ana ci gaba da aiki ne timetable, wasu cikin 'ya'yana nan su Suhaibu, su Ada'u, su wane da su Alaramma Ismail Khamis, sai da na yi timetable yadda za su riƙa zuwa suna riƙe gurin tsawon shekara 1.5. Sai maganganu suka taso, ai guri ba nawa ba ne, ai daga ƙasar waje nake nemo taimako, ai daga ina ne, aka yi ta maganganu. Maganganun nan suka dawo kunne na. Ran da aka zo za mu yi taron 'yan agaji a Arewa House, na zo na tara ku, kana gurin. Na ce to gurin nan aikin da na yi na tsaya a nan, ga aikin nan na danƙa shi a hannunku, ku je ku ci gaba. Kuma daga ranar da na yi wannan magana ko hanyar ban sake bi ba, wallahi. Wallahi billahi, hanyar ma in bi gurin wallahi ban sake yi ba. Kuma yarana da ke gurin, kada wani a je a yi faɗa da shi ko ya alfaharin baban shi ya yi aikin, a zo ana rikici, na hana kowa ya je gurin. Kuma filin da ake da'awa an taɓa bani a gwamnati shi na sayar. Na zo na ci gaba da sawa a gurin da wasu kuɗaɗe na da suke shigowa da su ne aikin har na gama. Wannan tarihi na bayar. To kan wannan dalilin asibiti shi yasa na neme ku. To da ban same ka ba, na samu Injiniya Alhaji Ali, na samu Alhaji Mu'awiya, na ce to a wajen ɓangaren ku Unguwar Rimi na samu wakili. Nan kuma na sa Abdullahi, na sa Sa'idu, na sa Suhaibu, na ce su kuma su zo su zama wakilai. Sai na ce to na ba da wakilan da za su je su haɗu da ku. Wannan kamar na yi kwamiti ne na ginin wannan asibiti. Ni na kafa kwamitin. In an gama sannan a zo ku yi musharaka ku local government da jiha a san yadda za a ci gaba da raya guri. Sai na ɗauko kuɗi miliyan 2, na ce to ga miliyan 1 da malam ya bayar, ni kuma ga 'yan rako miliyan 1 ta miliyan 2. Na ce a je a fara. In an yi nisa abin da Allah ya hore zan taimaka zan bada. To ran da muka yi zama da su a nan, na ce ma Alhaji Ali, na ce ba ni akawun in tura maka miliyan 2, kuma na tura mashi. Kuna jin wannan? Sai Abdullahi suka zo suka yi mun bayani. An yi bayani inda aka yi ittifaki za a buɗe asibitin nan in son samu ne a nan Unguwar Rimi. Amma ana zaton inda za a kama wanda zai kai ɗaki uku ko huɗu, a kama haya ya zama an fidda reception, an fidda ɗakin likita, an fidda kaza, an fidda kaza. To in dai guri mai location mai kyau ake samu, ake nema, ba zai kasa miliyan 1.5 ba. Sai na ce masu, na ce to ni kuwa da za ku anshi shawara, ba umarni ba ne, na ce shawara ce. Na ce ina filin nan na ƙungiya na Badarawa wanda ba kwa so a taɓa?
Allah shiga ta.
Eh, ba kwa so a taɓa. Ita ce maganar gaskiya. Me zai sa maimakon mu kashe miliyan 1.5 a haya, Don me ba za ku je ku kashe miliyan 1.5 ba a gurin nan, tun da kun katange gefe da gefe? Ana zuwa aka fidda structure, aka fidda reception, aka fidda ɗakuna, aka fidda emergency, ana sayan bulo 1000, aka sawo ainihin yashi da siminti, nan da nan za a kai linta. Sai kuma a yi tunani ya za a yi a rufe. Da aje a kama haya wata nan, ana wata 6 nan gaba sai ka ga shekara fiyu ta wuce. Amma ku je ku yi implementing ɗin wannan. Ku yi haƙuri kawai wasu su zama ƙarfen ƙafa guri na ƙungiya, a bar shi a abandoning nashi a banza a wofi. Ba a yi masallaci ba, ba a yi makaranta ba, ba a yi komai ba, an zira ma guri ido. Kuma kawai duk abin da za a kawo a yi na alkhairi, wasu su nuna su kaza ne su hana. Da irin rayuwa ake yi a garin nan. To wannan shine ni tunatarwar da nike maku. A ku yi haƙuri, na tattara saƙonni da yawa na cusa maku. To kuma na yi wannan ne don kullum mu da muke zuwa jihohi muna ganin ci gaban da suka yi. Ka je Gombe ka ga irin ci gaban da suka yi, ka je Bauchi ka ga ci gabansu, ka je Kebbi ka ga ci gabansu, ka je Sokoto ka ga ci gabansu, ka je Bauchi ka ga. Amma mu da muke duk wani babban mutum ɗan boko mai mulki yana da gida a nan cikin garin Kaduna. Amma mun kasa ci gaba, mun zo muna nan muna ta nuku-nuku tsakaninmu. Ka rasa dalili. Ƙungiya ta addini ba ci gaba, ka rasa meye dalilinmu. Sai wa'incan su ware su nan wajen wa'innan. Saboda haka ni na tattara wa'innan abubuwan ne na faɗi maku don ku je ku gyara. Kuma ku haƙuri, kuna je ana ta raɗa mun, akwai wasu baƙin da suka ce za su zo, wasu ma daga jihar Taraba ne, yasa ake ta min ishara. Kuma likita ya ɗan bani in riƙa takaita jawabai, yasa kuka ga suna ta mun raɗa. To wa'innan kuma abubuwa ne wanda zai amfane mu gaba ɗaya, shi yasa na fito maku da su baki ɗaya. Wa'incan 'yan kwamiti da na ambata, ni na ambata ne da duk ba ku a ciki, na ce to su kada a zo a shiga wata sarƙaƙiya, na ce ku na naɗa ku a matsayin 'yan kwamitin da na ɗora ma wannan nauyi. To amma na fito maku ku kuma da wannan fili, kada a kawo wannan wani ya je ya zama ƙarfen ƙafa a dinja, a je a kama haya, ai waye, ai waye. Cikin miliyan 2 in an cire miliyan 1.5 an kama haya, saura nawa? To 500 ɗin nan za a je Ministry of Health a ce kuma a je a registration, nawa zai ci, nawa zai rage? To ya kamata ku je ku yi tunani duk Allah, ku aiwatar da wani abu wanda yake za ku yi alfahari da an kafa wani abu. Amma duk a zo a zagaya ba wani abu da aka kafa na ƙungiya, akwai kuskure. Ku yi haƙuri, na cinye lokacin, ba sai an yi sharhi ba. Mu yi salati wa Annabi Muhammad.